Wani matashi ya yi zargin an kwashe masa al'aurarsa, ma'ana maƙarfafa, da yammacin jiya Asabar a jihar Kano, wanda kuma ya bayyana cewar an haɗa shi da wata mace domin ya gwada kansa, ma'ana da ya tabbatar da yanayin da yake ji.
Sai ɗayan ya ce min ina da mata, na ce ba ni da mata. Wai to ai tun daga mace wai ai sai in je ta lalube ni in tabbatar da lafiyata.
Matashi mai suna Ibrahim Adamu, ɗan shekara 20, wanda ɗan asalin jihar Kano ne a unguwar Brigade, ya tabbatar mana da cewa da yammacin jiya Asabar 23 ga watan 12 na shekarar 2023 yana kan tafiya bayan sun tashi da kasuwa a Beirut Road, ya haɗu da wani mutum wanda mutumin ya nemi su gaisa da shi kuma suka gaisa. Bayan gaisawarsu da shi ne kuma ya shafa al'aurarsa ya ji babu komai. Kazalika ya ji jiri yana ɗaukarsa, a daidai lokacin ya sanya ihu, ya kuma bi mutumin ya riƙe, wanda aka garzaya zuwa gaban jami'an tsaro. Bayan kuma da aka je gaban jami'an tsaro ne, a ƙoƙarinsu na bincike, kamar yadda ya bayyana, ya yi zargin cewar sun ba shi umarnin ya gwada kansa tare da wata mace. Ma'ana dai ta tattaɓa shi ko da zai ji wani canjin yanayi a jikinsa domin ya tabbatar da abin da yake zargi.
Wajen an kira sallan magariba an tashe ni zan tafi gida, sai na je in biya wa ƙanina mu tafi. Da na bi ina hanyar tafiya kawai sai na ga wani bai ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, kawai ya miƙo min hannu, "Salamu alaikum." Kawai na amsa wa alaikum salamu ma gaisa, kawai dan gittawar da zai yi. Kawai na ji irin haka hajijiya tana ɗiba na, kawai na taɓa ƙasa na ji ba komai. Shi ne na bi shi na riƙe shi na ce ba zan yadda ba. Aka yi aka in cika shi, na in cika shi, na ce a wallahi sai mun je gurin ɗan sanda. Muka je gurin ɗan sanda, sai wani daga cikin ma'aikatan kasuwar ya duba ya ce to ai kuma me aka ɗauka an dawo da shi. Na ce gaskiya ba zan yadda ba sai mun je police station. An je police station aka duba ni aka ga lafiya ta ƙalau. Na so sai in sai sannan sai zan yadda. Muka je gurin 'yan sandan, su ma suka tambaye ni ya aka yi, na gaya musu. Sai ɗayan ya ce min ina da mata, na ce ba ni da mata. Wai to ai tun daga mace wai ai sai in je ta lalube ni in tabbatar da lafiyata.
Ta lalube ka kamar ya kenan?
Eh, wai tun da na ce ba ban ji yadda nake ba, wai in ta lalube ni in lafiya ta kalau ai wai zan gani.
Eh, lalube ka ita ce za ta duba ta ji akwai abin ko kuma babu?
Kamar ta taɓa ni haka take romancing na wai. Shi ne sai aka ban magana, aka je aka yi ɗau statement ɗina, aka ɗau statement ɗin shi. Shi ne suka ba da beli, suka ce mu dawo ranar Laraba ƙarfe 10. Har yanzu ni gaskiya dai ban tabbatar da lafiya ta ba, tunda abin ya faru ni ban ji wani yanayi da zan tabbatar da jikina ba. Kuma bayan lokacin da aka ba da beli ma in zai tafi sai in dinga jin kamar irin gabana haka iya faɗuwa, ƙirji na iya bugawa, ina jin wani iri dai haka. Sai fitsari har sau biyu ma.
Kuma lafiya?
A lafiya da ni fitsari.
Matashi Ibrahim Adamu kenan, kamar yadda ya bayyana mana azantawar mu da shi yadda al'amarin ya faru. Wannan ta sanya muka yunƙurin tuntuɓar rundunar 'yan sandan jihar Kano domin ji daga gare ta kan faruwar wannan al'amari. Sai dai a duk ƙoƙarin da muka yi domin ji daga bakin rundunar hakan bata samu ba. Bayan tuntuɓar mai magana da yawun rundunar 'yan sandan, wato Abdullahi Haruna Kiyawa, da muka yi ƙoƙarin yi. Wanda kuma a hannu guda 'yan uwan wannan matashi suke tabbatar da cewar har kawo yanzu yana cikin wani yanayi, domin kuwa a safiyar wannan rana ta Lahadi ma ya sake shiga wani yanayi mara daɗi a yanayin da yake jin jikinsa, wanda suka tabbatar da cewar sun tafi da shi zuwa gurin magani. Wannan dai yana zuwa watanni kaɗan da suka gabata, wanda in za ku iya tunawa wannan batu ya kunno kai na jita-jitar sace al'aura da ake yi da zarar kun gaisa da wasu. Ko da cewar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fito ta bayyana cewar al'amarin jita-jita ne ba gaskiya ba, al'amari ne na camfi. Sai dai wasu a hannu guda suna da ƙarfafa al'amarin tare da ƙoƙarin tabbatar da gaskiyar al'amarin yana faruwa a tsakanin al'umma. A naku ɓangaren yaya wannan al'amari yake? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Maitata.